Muhimmanci ba irin wannan.
Ba ne arewa ne ba suka samu ba, su taɓa samu ba.
Ni fa ban taɓa ganin sarautar da an ka ba muhimmanci ba irin wannan.
Ai rakiya da 'yan kallo da 'yan dambe ba, ai ba samu ba.
Ga sojoji, ga 'yan sanda, ga mutulaye a cikinsu. Sun Na so a ce ɗan Galadima ka kawo kanka, ka ƙaddara komi ya faru Allah ne. Awwalu mun fara, ɗan gobe ya gode. Awwalu mun fara, ɗan gobe ya gode. Ambassador Ibrahim, ambassador na gode, Sama'ila na kwari mai shadda, na kaji kan mabara, babare na gona ba. Kwamani hoto da gana mai don ban sani ba ko ta ƙare. Mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, an Amina, mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, baban Amina, mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, an Amina.
Sabon sarki 2022 da wanda baya son sa, dukkaninmu muna godiya gare ku, maza da mata, babba da yaro, kowa muna godiya gare sa. Ali Kanan Bello, sai ka yi haƙuri da 'yan dambe, ko ba haka ba ne? Kai ne sarki 2022. To.
Allah ta ka riko, ba baƙin ciki, ko ba haka ba ne? Mu ma ba akan mu ya fara tashi ba, dole ne sai ya tashi kai ma ya koma kan wani. Allah ya taya ka riko, sai ka yi haƙuri.
Da wannan bayani da abokin karawar shi.
Assalamu alaikum. Masoyanmu kudu da arewa, gurmaɗa, ina ma kowa fatan alkhairi. Da farko ina wa Allah godiya mai kowa mai komi wanda Allah ya kawo mu wannan lokaci. Ba abin da zan ce ma Allah ba wa Allah godiya. Wanka nasara da Allah ya ba mu ba iyawan mu ta ba, ba dubara mu ta ba, ba wai mun yi su iyawa na ba, Allah ya ba mu. Gaskiya Dogo, ka burge ni. Tsakanin ni da kai ƙauna ce. A gidan dambe muka gaba, amma a gidan mun ka fita waje mun zama abokanan juna. Abin da naka so da kai, don Allah don annabi, duk wanda muka bata mare jiya, don mun san sai an bata mare kuma sai an gyara mare. To wanda muka bata mare, don Allah muna ba shi haƙuri, ya haƙuri. Kuma wanda muka gyara mare, don Allah don annabi muna mai fata alkhairi. Don Allah duk wanda muka wa abin da ba daidai ba, don Allah a kira ni a yi mun magana. Ni arziki ne, dole sai nawa wani laifi ko nawa wani daidai, nawa wani ba daidai ba. Yan dan mu duk wanda ne san na yi ba daidai ba ya kira ni ya mun magana, wani abin da kai yi ba kai wannan ba kyauta mu ba, ba ka haƙuri. To Allah mu zauna lahiya. Kuma ɗan dambe mu yi da'a, mu zama yan da'a. Yaro ya girmama manya ne. Kai babba kana gane kana babba ka ci ma yaro zarafi. To kowa ya tsaya matsayinsa. Kai yaro ka riƙe yaron ka, kai babba ka riƙe babban ka. Kuma muna godiya ga masoyanmu, masoyanmu na jihar Kano. Ba abin da zan ce muku ba ya muku godiya. Wallahi Kano, wallahi ban san makiyina ba. Kano wallahi ban san makiyina ba. Kano ta yi man gida, ta yi man riga, ta yi man wando. Kano ta bani abun da ni kaina ba sa tsammanin in samu ba. To babu abin zan ce mutanen jihar Kano ba ya musu godiya da sa albarka. Sannan ina roƙon Allah, Allah ka ba mu zaman lahiya da mu da mutanen. Ba abin zan ce ma Allah bayan wa Allah godiya. Na gode, na gode, na gode.
Na'am.
Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Na'am.
Yau ni farin ciki na kenan, ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Na'am.
Allah saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode, mun gode Allah.
Sarki ya gode.
Mun gode, mun gode Allah.
To, Ale Shehu, kai ma Ale Shehu, me zaka faɗa a wannan lokaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk abin da muke buƙata Ubangiji Allah ƙasa zuwa sama.
Gaske.
Ubangiji ya mana duk abin da muke so.
Na'am.
Sai dai muna fatan Ubangiji Allah ka daɗa maimaita mana dukkan
Na'am.
Ubangiji Allah ka taya shi wannan adalci, wannan abin da yake ciki don harshen manzon Allah.
Na'am.
Sharrin da yake ciki Ubangiji Allah kare shi.
Na'am.
Alkhairin da yake ciki Ubangiji Allah ka tabbatar masa.
Amin.
Allah ka riƙa masa.
To, Ismaila Ciyaman na kuri, me zaka ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ismail Usman, ciyaman na Arewa.
Ciyaman.
Ina farin ciki da mutuwa jiya kwana ne ba bacci ba.
Na'am.
Domin ko yanzu ma bacci nake yi. Amma dai ba zan iya baccin ba sai na zo na kalli sarki.
Na'am.
Muna farin ciki matuƙar gaske.
Na'am.
Allah ya tsallaka da mu. Kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Ba abin da mu ce ma Allah sai dai godiya.
To, Abu Doka, alhamdulillah, me Abu Doka zaka ce da wannan farin ciki da
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana farkon wannan wasa mai tare da ɗimbin ƙalubale.
Gashi nan ma muna tare da su, bari mu gama nan da minti 2 da Muna tare da su
Ya nuna mana ƙarshen sa. Kuma shi wannan sarki dama kirarinsa ka san ba a neman sa sai ta ɓaci. Mun gode Allah, ta ɓaci ya fidda mu daga cikin rami.
Na'am.
Kuma alherin cikin wannan sarauta Allah ya sada shi da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma aka sa Allah ya kare. Kuma akwai sababbin magada da yake da su.
Na'am.
Muna fatan yayin da sarki ya gaji zai murabus, a cikin sababbin magadansa wani ya karɓe ya wuce. In Allah ya wannan sarautar ta zo arewa kenan ba ta wuce ba.
To, a ɗan yara ga wani fa, me zaka ce?
To, ni abin da zan ce, alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Ilyasu dan yara Gawo.
Na'am.
Wannan ai dole ne mai farin ciki.
Gaskiya ne.
Shekara kusan kallon dambe da nake wajen shekara kusan 40 ko wance 50.
Na'am.
Na daɗe Ban yi farin ciki irin wannan ba.
Na'am.
Don ko Ramadan da ya ɗau motarsa.
Na'am.
Wallahi ban yi farin ciki kamar wannan ba.
Na'am.
Abin da yake faruwa, saboda ko shi zai zo ya girgiza, ya wani watsa hannu, ya ce arewa ba kowa, waye ba ne ne, kaza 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 kaza. To shine yake sa ne murna. Kuma shi Ali, abin da ya samu, Allah ya sa ya amfane shi, Allah ya sa ya zama shine hanyar arzikinsa.
Amin, amin. Yalo fa, me zaka ce?
Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Kabiru Jami'a, tsohon deputy chairman supporter Arewa.
Na'am.
Wannan dambe da aka yi na jiya wanda Ali Kanin Bello ya zama sarki, wato sarauta ce wanda ma ba a tun da ake damben sarauta nan ba a taɓa yin sarauta irin wannan ba. Sakamakon kowace sarauta shekara ɗaya ake, amma ita wannan sarauta daban take, shekara 2 zai yana yin ta.
Na'am.
Kuma alhamdulillah, wannan damba dai dama duk abin da zaka same shi na alheri sai ka sha wahala. Wannan damba dai da farko ya ba mu wahala kuma ya ba mu takaici, amma daga ƙarshe Ubangiji Allah ya faranta mana, domin makiya sun cika sun yi gangami a gurin, ana ta mana ihu, ana mana dariya, kuma Allah ya taimake mu daga ƙarshe Ali ya nasara. Wannan nasara muna jin daɗin ta, mun yi murna, kwana muka cikin farin ciki. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa ya gama sarautar nan lafiya.
Sarki yana godiya.
Babu abin kuma da yake ƙara burge ni irin yanzu akalla ba ƙasar ba abin da kisan da Aliyu Mai Takwasara, kisa huɗu kenan a jere wanda Mai Takwasara bai samu damar buge Ali ba. Saboda haka batun cewa Mai Takwasara ya fi ƙarfin kowa a dambe yanzu, wannan abu Ali ya riga ya goge shi a Najeriya, babu babu. Muna yi wa Allah
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah.
Magana idan an gama.
Muna wa Allah godiya bisa wannan nasara da muka samu. Kudu, arewa da Guramaɗa duka, da wanda suka zo suka taya mu farin ciki da wanda kuma abin ya same su. To muna godiya kuma muna ba wa kowa haƙuri. Wannan abu Ubangiji ne ya kaddara shi da cewar mu ne best of the winners, kuma muna farin ciki, muna murna da wannan abu, domin Ali Kanin Bello, duk wani ba'are da yake duniya inda yana kallon dambe a jiya da kai ba iya jiya ba ma, duk wani ba'are da yake faɗin duniyar nan, Ali ya wanke zuciyarsa, kuma Ali ya amsa sunansa Ali. Abinda Ali ya yi ba abinda za mu ce sai dai mu ƙara yi wa Ubangiji godiya. Kuma muna gode wa Allah bisa wannan nasara, kuma insha Allah wannan nasara ta dinga samuwa kenan daga nan in Allah ya yarda har yau mu ta muna fatan arewa sun ta nasara. To alhamdulillah.
To ga kuma Awal Sha'ibu nan, shi ma sun kawo gaisuwa yanzu a gurin wato Sarki Ali Kanin Bello a wannan lokaci. Aliyu, me zaka ce?
To a wannan lokaci da masu YouTube na Najeriya zan ce gaba ɗaya suka haɗa kan shi sarkin dambe Ali Kanin Bello, yanda 'yan uwa da masoya suka haɗu kan shi sarki. Yanzu ga shi Awal Mofol shi ma ya zo. Musan shi Awal Mofol shi ma na san ba'are ne, me zai ce ga wannan nasara da suka samu jiya?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Awal Sha'ib. Ina mai matuƙar farin ciki da annashuwa Allah ya nuna mu rana ta jiya wata ban taɓa manta da ita ba. So muna gode wa Allah.
To ga wani nan ya zo ya yi gaisuwa shi ma.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu nasara akan wannan sarauta ta dambe. Sannan kuma muna masu taya sarki riko, muna kuma masu mubaya'a, wasu ma sun yi mubaya'a, barantana mu da muke jamawa. So ina muku fata alkhairi kyawun, so Allah ƙara sarki lafiya.
Sarki yana godiya.
To sarki, a ƙarshe me zaka ce? Eh. To ga dai kudu ga kudawa nan su ma sun zo su Gurin sarki.
Sun kawo gaisuwa.
Eh, kudawa su ma sun yi mubaya'a, sun kawo gaisuwa a gurin Sarki Ali Kanin Bello. Ba kude ko kana da ta cewa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ni ba kude ne. Kuma ni san kudu da haka yana na bar an da ka kudu. Ni da in so Guramaɗa a gidan dambe wanda na faɗi wallahi.
A'a. To aka ce ana kudu maɗa.
Eh, an ce ma maja kuke.
Maja kuke.
Wannan kudawan ba san yan kallon gala ne.
To yan kudawa akwai yan kallon gala dama.
Wallahi tallahi. Yanzu bari musamman wani faɗa wani abu.
Na'am.
Da sa ɗan jarida. Kai ga Birnin Kebbi, kai ga Sokoto, kai ga Argungu. Billahi azimu, in shago karewa aro zai fito. Ka buge shi. Guramaɗa ba su ba ko naira ɗaya ba. Amma idan ka gude ɗan jaririn Guramaɗa, abinda ko sarki ne yanzu, ga sarki nan mai ci a yanzu. In ya zo ya buge wani a can, ba kuɗin in ya je buge, abinda ya samu ba kuɗin zai samu, wallahi shi ba Jamus din ba zai samu ba. Saboda haka mu muna kishin masu ƙaunan mu a yankin ɓangaren Guramaɗan. Saboda haka wa'annan
Yankin mu Kano, Kano ita ce cibiyar kudu. Saboda haka mu muke son ni har gobe an taka dambe da Jamus.
Gaskiya ne.
Ko dan gidanmu ne shi. Inda suka taka, inda dan gidanmu ya taka da Gurma da Jamus. Wallahi ina Jamus.
To.
Sadi shi ya rige mu uwa ɗaya uba ɗaya wallahi ko shi.
To ba Wani dan kallo fa da ya faɗa ya ce wai damban da aka yi na Mamman San Inna shine firgita dukkan wani bakude gaba ɗaya a dambe yasa ake maja. Me za ka ga wa duniya kan haka?
Allah ji kan sarki, Allah ji kan Mamman. Ni Mamman mai gidana ne. Ban ki cewa komai akan Mamman ba.
Eh, an ce wai ya
Saboda bai rena mai gidana ba dan Umaru ba. Tsakanin shi dan Umaru akwai mutunci. Saboda haka ni Mamman har yi kuma ga Allah ina martaba shi. Zuwan da ya gidan na ƙarshe har taimako ya bani akan sana'ata.
To misali akwai magana guda ɗaya wacce yanzu misali mun ga ka kawo gaisuwa gurin sarki, akwai wasu motar mutane suna cewa wasu kudu ba su da wani gwani ne wanda suna tunanin su ma zai iya kawo musu wannan sarauta, sai dai su zo su dinga jin kanshi.
Bawo tsaya. Wani faɗa ma wani abu akan Ali Kanin Bello.
Na'am. A yanzu
Babansa mai gidanmu ne. Wallahi in ka ji tuko babansa, in dai kai ba kude ne, dukan nama zai ɗauka baka. Ka yankin da zakin da in kada ne masa ɗan cana ga hannun yana da kita bai masa ɗan cana.
To mu da magana kan dambe. Mu dawo ku kudawa yanzu misali kuna da a nan gaba kuna da sa ran akwai wanda kuna tunanin zai iya ɗaukar muku wannan sarauta kuma?
A ina nan fa. Dogon Sisko in an tayi karɓan da dan manzon Allah shi zai karɓa.
Akwai daga dama.
Eh? To, babba da kyari mun gode, Allah saka da alkhairi. A sarki Ali Kanin Bello, mun da kanka. A ƙarshe me zaka cewa da wannan jama'a duka da suka zo suka mara ma baya a wannan lokaci?
Ani ba wani daɗi ya ma min yawa. Saboda alhamdulillah na gode ma Allah. Na ƙara gaya ma ina godiya ga mutanen jihar Kano. Saboda Kano ba gidanmu ta ba, amma ta fi gidanmu zan cewa. Saboda Kano ta yi mariga ta yi min wando. Kano ta yi man arziki. Kano duk abin da ka nema ba abin da ban samu ba. Da Kano da Katsina da Daura waɗanda ba zan taɓa manta da su ba a rayuwa ta duniya. Na kawo tarihin da ban taɓa kawawa ba. Don haka ba abin da ci musu ba ya musu godiya da sa albarka. Sannan ina gode, ina gaida mai gidana Alhaji Katuka. Ina godiya, abin da ya ba da ya iso gare ni, ina godiya. Allah ya saka ma da alheri. Ka san ruwan da ke ka su ne ruwa. Ko ba gaskiya ba? Ya taka rawar gani a zuciyata. Ya yi ma abubuwa na alheri waɗanda ban zan lalle in faɗa muku kowa ba. Kuma ba abin da ce ba in ce ina godiya. Allah ya saka da alheri. Allah shi ƙara arziki.
Na sarkin sarki Wani tambaya kan sarki.
Kuma ina muku kowa fatan
Na'am.
Sarki, wai auren da yake nema guda ma ɗaya nan ko ya janye?
Yes. Eh, sarki, wannan auren da kake nema.
Abin da nake so gaya ma, wannan magana ce tsohuwa. Saboda a lokacin bani da inda nake yin wasa daga Birnin Kebbi, shiyon Birnin Kebbi, sai da ni shekara 8 cikin shiyon Birnin Kebbi ba ya ba. Wannan yarinya, yarinyar mahauci da yarinyar sarkin wawata nan Birnin Kebbi. To yarinyar ta tana ƴar karama ba san da ba ne, tana jin suna na, sai ta ce tana suna. To muna nan dai muna maganganu da ita, sunanta Hafsa. To sanadiyar haka ni ma sai na samu ƴata Hafsa da mata ta yi. To muna nan muna magana, sai ni ce ran nan sai ubanta ni gani ya yi zugon. Sai ni mai magana ni ce mai ya an kai mu bata ma da sai cewa in ƙyale shi. Sai ce yana ba Hafsa, ni ce ka ba Hafsa, ce yana ba Hafsa amma sai zan dawo gurin mada. Muna wasa da shi, ce in na koma gurin mada zaka bani Hafsa? Ya ce i. Ni ko ce to na koma gurin mada, shi ma ce ya bani Hafsa. Sai ni ce to na yadda. Ana dariya sai ya ce ka ya wasa saboda ko na aure ta ina ya dawo Jamus. Sai ce to shi ya amsa, sai ce to ni ma na koma Jamus dina. An kai wasa da dariya. To ka san duk inda mutum ke bai rasa makiya. To ashe wannan na ɗauka kuma gurin ma kawai sai ya tura mu jama'a. Kuma gane mu kuma alhali yanzu magana ka ba na yariya ta riga ta yi aure. Amma a lokacin duk wanda na gaya ma na sha zagi ga jama'a suna cewa wai zan koma gurin mada. A lokacin in ni yanzu a rayuwata ina da manyan manyan masu gidaje gurin mada. Allah na sa ba zan koma gurin mada ba saboda wanda ya koya man dambe gurin mada na. Kuma wanda ya zo da ni ya duniya ta san da gurin mada na. Isu Jangon Gairi shine ya kai da ni don saboda kanan babana na. Ya san gidana, ya san komai, ya san sirri na. Shi ya kai da ni ya. Kuma kaga gurin mada na ba yadda bai yi in koma gurin mada ba, kuma nake koma. Ko ba gaskiya ba? Kuma Allah ya sa kuma wannan abu ya zo ya faru. To da in koma gurin mada ai gwamma in koma kudu. Saboda in na koma gurin mada ai gurin mada gwanaye sun yawa. Amma da in koma gurin mada ai ba wani abu zan samu ba. Amma ina son samu arziki sai dai in dawo kudu in samu arziki.
Amma za a yi koma Gurmada, amma na fahimtar da mutane.
Allah kara ma sarki lafiya.
Ba zan koma ba, zan
Wannan ma sarki samu.
To sarki, bari mu ƙyale ka ka shiga gidan dan maka wa mutane godiya da to ga zagi, zagi, me zaka ci a ƙarshe?
Kai.
Ga zagi nan.
Assalamu alaikum jama'a.
Amu alaikum.
Ko ka san me yake tunawa?
A'a.
Mai Takwasara ya haƙuri, lokaci ne da Allah ya yi, ya gani, ya yi iyayensa. Kaga bare yanzu Mai Takwasara kuke wannan tambaya fa.
Eh, haka ne.
Ku ba ku iya wannan harkar ne ko da ku ɗauka?
Eh, amma za mu shiga dan ban.
Ya kamata ku shigo da mana ku da ake.
Eh.
Ko sai gudu.